To idan ɗan wuta ya nemi agaji game da abin da yake buƙata na abin da zai sha ko ya ci, to sai a kawo mishi wannan ruwan. Sai a kawo mishi wannan ruwan. Amma 'yan aljanna za su gaya musu Allah ya haramta waɗannan abincin aljanna ma waɗanda suka kafirce ma Allah, ma waɗanda suka juya baya ma Allah. E ɓangaren abinci kuma akwai zakkum. E, wata bishiya ce ita a jahannama take tsirowa. Ita itaciyar bayan ta tsiro sai da Allah ya tsine mata albarka. E, a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Fa innahum la'akiluna minha
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
thumma inna lahum alaiha lashauban min hamim.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Thumma inna marji'ahum la ilal jahim.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Bayan Allah ya yi bayanin 'yan aljanna da ni'imomin da za su samu a gidan aljanna a suratul Safat, sai ya ce a zalika khairun nuzulan am shajaratu zakum. Allah ya ce yanzu wannan liyafar ita ce mafi alkhairi ko kuma a je a ba wa mutum itaciyar zakum ya ci? Inna ja'alnaha fitnatan lizzalimin. Allah ya ce itaciyar zakum mun sanya ta ta zan fitina ga azzalumai. Ba abin da zai addabe su ya ɗaga musu hankali ya mamaye su. Allah ce irin itaciyar zakum. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wata itaciya ce da take tsirowa daga asalin ƙasan jahannama. Kai duk bala'in jahannama bishiyar takan tsiro ta yi 'ya'ya. Ita ce wa shajaratul mal'unatu fil Qur'an. Allah ya tsine mata albarka. Aka ce wannan abincin mutum ne. Abinda zaka dinga dubawa kenan. Idan babu lissafi, shine ma'anan hisabi. Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum, ku yi wa kanku hisabi. Wato ka lura duk abin da zaka jewa na rayuwar duniya ko na sabon Allah, duk daɗinsa ka haɗa shi da irin wannan fitinan. In kai mai hankali ne, za ka ma kanka faɗa. Waɗannan abubuwa da gaske ne, ba maganan wasa ba ne. Da gaske ne za su faru, da gaske ne za su faru. Haɗawa da ka yi, ka ga yanzu a kan abu kaza ya kamata ka tari kasadar kaza. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Allah ya ce wannan bishiyan tana fitowa ne daga tsakiyar jahim. Al'uha, ‘ya'yanta, ka annahu ru'usu shayatin. Allah ce kamar kan shedanu yake. Kaga ai ba sauƙi. Allah ya ce fa innahum la'akiluna minha fa mali'una minha albutun. Allah ya ce ‘yan wuta za su ci wannan itaciyan su cika cikinsu da ita. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim. Sannan suna da wani surki, wani haɗi kala-kala na ruwa irin na wuta da za a haɗa musu tafashashe a ba su su sha idan sun ci wannan itaciyar. Amin. Fa innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun. Da su ci wannan itaciyan, Allah ya ce su cika cikinsu da wannan itaciyan. Thumma inna lahum alaiha la shauban min hamim. Sannan akwai wani surki kala-kala da aka hada, Allah ya ce na tafashashen abin sha wadda za a ba su sha. Thumma inna marji'ahum la ilal jahim. Allah ya ce sannan in sun ci sun sha a mai da su kasan wuta. Jama'a mun fahimta? To da su nemi wannan alfarma a wajen 'yan aljanna, su san musu Ruwa, an afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, ku san mana wani abu, ku zubo mana ruwa mu sha. Aw mimma razaqakumullah, ko daga abin da Allah ya azurta ku da shi na abincin gidan aljanna. Qalu, da su ce inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta waɗannan abinci da abin sha ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Sai Allah ya ce
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجهدون.
Waɗannan waɗanda suka kafirce ma Allah, Allah ya ce allazina takadu dinahum lahawan wa la'iban, su ne wadda suka riƙe addininsu shagala da wasa. Ba su ɗauki addini ya taka kara ya karya ba. Ka ɗauki addini, Malam Muhammad, shine lamba ɗaya. Addini na gaba da abin da zaka ci, addini na gaba da abin da zaka sha, addini na gaba da numfashi da zaka sheƙa. A rayuwarka addinin ka zama shine lamba ɗaya, domin da shi za ka samu rayuwa ta har abada a gidan aljanna. Ya zama shi ne abu na farko. Allah ya ce to allazina takadu dinakum lahawan wa la'iban, su sun riki rayuwa addinin su a rayuwar duniya shiririta, sun riƙe shi abin wasa. Wa garrat humul hayatud duniya, rayuwar duniya sai ta ruɗe su. Domin dama target ɗin, malam, daga inda ka fara wasa da addini ko ka ɗauki addini ba da gaske ba, kai ba serious kake addini ba, to duniya ta nan za ta ɗauki kafanka. A nan take, duk inda ka ji wasa da addini za ka ji Allah yana maganan a nan duniya ta ɗauki kafan mutum. Jama'a mun fahimta? Kar ka yi wasa da addininka. Yawwa. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addininka. Kar ka yi wasa da addini. Ka riƙe addini da kyau. Fastamsik billazi uhiya ilaika.
بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika.
لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika, kayi riko gam. Allah ce da abin da muka maka wahayi. Kayi riko gagam. Allah ce da abin da muka maka wahayinsa, alqur'ani da sunna. Innaka ala siratin mustaqim. Allah ce kana kan hanya madaidaiciya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ai sharfun laka wa liqaumika. Shine kimar ka, shine kimar al'ummarka.